Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Rijiya Gaba Dubu na ɗaya wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Littafin Rijiya Gaba Dubu. Saurayin gudu yake iya ƙarfinsa a cikin dajin domin ya ceci rayuwarsa. Yana gudu yana waigen bayansa cikin alamun tsananin tsoro, amma baya ganin komai kuma baya jin sautin komai face na masifaffun karnukan da ke biye da shi. Su dai waɗannan karnuka sun kai guda 70 da ɗoriya, kuma sun kasance jibga-jibga tamkar ba karnuka ba ne. Kai ka ce kuraye ne saboda girmansu da kwarjinansu gami da ban tsoro. Musamman aka kiwata waɗannan karnukan kuma aka ba su horo na musamman domin su yi gadin babban kurkuku na birnin Kisra. A tarihin birnin na Kisra ma, tunda aka gina kurkukun tsawon shekaru 40, ba a taɓa samun fursunan da ya taɓa guduwa ba daga cikinsa ba saboda ƙarfin tsaron da ke cikinsa. Sai wannan saurayi wanda ake kira Imhal Ibni Imzanu. Saboda tsananin gudun Imhal ne ya baiwa karnukan tazara ta kimanin taku 60, amma saboda tsananin nacin karnukan da mugun horon da suka samu, sai gashi sun fara hango shi, nan fa suka ƙara ƙaimi. Saboda ƙarfin gudun ma har tashi sama yake yana tsallake duwatsu da karyayyun bishiyoyi da suka faɗo ƙasa. Shi dai Imhal gudu kawai yake a dajin, amma bai san inda ya dosa ba, saboda bai san a inda yake ba, bare ma ya san hanyar da ya kamata ya bi. Duk sa'ad ya tuno da baƙar wahalar da ya sha kafin ya sami nasarar guduwa daga kurkukun, sai ya ƙara ƙaimin gudun nasa, yana mai ayyanawa a ransa cewar da dai a kama shi a raye a mai da shi cikin kurkukun, gara a sami gawarsa, saboda azabar da take cikin kurkukun ta wuce tunanin mai tunani. Asalin Imhal Ibni Imzanu mutumin birnin Kisra ne, kuma shi ba ɗan kowa ba ne, kuma bai aikata laifin komai ba. Mahaifinsa wani makiyayi ne mai kiwon dabbobi a daji, don haka rayuwar Imhal gaba ɗaya a cikin daji take, sai dai a ƙarshen kowane sati ranar Lahadi sukan shiga cikin gari su yi ɗan saye-sayensu, sannan su koma daji a inda suka gina bukkarsu. Imhal ya taso da jarumtaka, juriya da iya farauta, sannan komai yawan dabbobi idan ya tafi kiwo da su yana iya sarrafa su. Lokacin da Imhal ya fara girma, ya cika shekaru 16 ne ya tambayi mahaifinsa tsoho Imzanu ya ce, "Ya kai abbana, me yasa ne baka taɓa bani labarin mahaifiyata ba? Ban san ta ba kuma ban san yadda aka yi ta mutu ba. Kullum sai ka ce da ni kawai mutuwa ta yi. Ka yi sanin cewa yanzu ni ba yaro ba ne ƙarami, na mallaki hankalin kaina, ya kamata ka sanar da ni gaskiyar lamari." Ko da tsoho Imzanu ya ji wannan batu, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya yi shiru yana mai sunkui da kansa ƙas, kawai sai idanunsa suka ciko da ƙwalla har hawaye ya fara zubowa ƙas. A sanan ne ya ɗago kai ya dubi Imhal ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa ka tambaye ni babban sirri wanda dama can na ɗauki alkawari ba zan sanar da kai ba sai bayan ka mallaki hankalinka, don kada hankalinka ya dugunzuma, ƙwaƙwalwarka ta kasa ɗaukar al'amarin." Kuda Imzanu ya zo nan a zancensa sai ya sake yin shiru, kamar ba zai iya cewa komai ba. Da ƙyar ya sake ɗago kai ya dubi Imhal. Muryarsa na rawa ya ce, "Ka gafarce ni ya kai ɗana bisa abin da za ka ji daga bakina yanzu, domin za ka yi matuƙar mamaki kuma zai iya girgiza ka. Maganar gaskiya ita ce, ni ba mahaifinka ba ne na jini." Jin wannan batu sai zuciyar Imhal ta buga da ƙarfi, nan take shi ma idanunsa suka kaɗa suka yi jawur, bai san sa'ad da hawaye ya zubo masa ba, ya ce, "Yanzu idan ba kai ne mahaifina ba, to wane ne? Ban san kowa ba a rayuwata sai kai kaɗai. Kai ne ka san ci da shana tun daga ƙuruciyata kawo izuwa yanzu. Me yasa uban nawa ya guje ni, ya bar ni a wajenka cikin daji inda babu jin daɗi da tsaro. Lallai kuwa babu soyayya a tsakanin ni da uban nawa, tunda bai damu da rayuwata ba. Kuda Imal ya zo nan a zancensa, sai tsohon Imzanu ya zubar da hawaye, sannan ya ce, "Ni kaina ban san waye mahaifinka ba. Ka saurara da kyau ka ji labarin da zan baka yanzu. Wataƙila idan ka ji labarin zuciyarka ta yi sanyi, ka rungumi ƙaddara bisa halin da ka tsinci kanka a ciki." Nan take tsoho Imzanu ya fara bashi labari kamar haka. Wata rana da sassafe na fito kiyo a cikin dajin nan. Ina kaɗa dabbobina, kawai sai na hango waɗansu mutane bisa keken doki sanye da baƙaƙen tufafi, kuma sun rufe fuskokinsu. Su biyu sun nufi bakin wani ƙaton rami mai zurfi da faɗin gaske. Cikin hanzari na kaɗa dabbobina zuwa cikin duhuwar bishiyoyi, ni ma na sami wuri na ɓuya. Dama waɗannan mutane ba su ganni ba, ina nan a laɓe cikin duhuwa, sai na ga waɗannan mutane sun fiddo gawar wata mace daga cikin keken dokin, sun cilata cikin wannan rami. Kawai sai suka shiga cikin keken dokinsu da sauri suka fice daga cikin dajin gaba ɗaya. Sai da na tabbatar da cewa sun yi nisa da tafiya kuma babu alama za su dawo, sannan na ruga zuwa bakin wannan rami. Kawai sai na ga ashe wata kyakkyawar mace ce aka yanka ta a wuyanta, har sannan jini na bulbulowa daga cikin maƙogwaron nata, kuma tana ɗauke da tsohon juna biyu. Nan take na ji na kamu da tsananin tausayinta, don haka sai na yanke shawarar na shiga cikin ramin na ɗauko gawar wannan mata domin na suturta ta sosai, na haƙa kabari mai kyau na binne ta. Idan ma na bar ta a cikin ramin za ta ruɓe ne, warinta ya dame ni, tunda ramin yana kusa da inda bukkata take. Nan fa na fara tunanin dabarar da zan yi na iya shiga cikin wannan rami har na iya ɗauko gawar. Sai da na yi tunani na tsawon 'yan daƙiƙu sannan dabara ta faɗo mini. Kawai sai na ruga da gudu zuwa cikin bukkata, na ɗauko igiya mai tsawo, sannan na dawo bakin ramin, na ɗaura igiyar a jikin wata bishiya, na wurga ta cikin ramin, sannan na kama igiyar ina binta ina shiga ramin sannu a hankali na isa can ƙasan ramin. Ko da na je kan gawar na duba ta, sai na gane ashe da ranta bata mutu ba, domin numfashinta na fita kaɗan-kaɗan. Cikin gaggawa na sunkuci wannan mace, na goya ta a bayana, na ɗaure ta tamau, sannan na sake kama igiyar. Na yi iya ƙoƙarina na fito daga cikin ramin goye da matar a bayana. Hankalina ya dugunzume, sauri nake kawai na jarraba ceto rayuwarta. Ina fita daga cikin ramin na ruga da ita zuwa cikin bukkata, na shimfiɗe ta a ƙas, sannan na yi sauri na ɗauko allura da zaren ɗinki na fata, na ɗinke raunin wuyanta, sannan na shafa magani a kan raunin. A sannan ne na kara hancina a daidai hancin matar don na ji ko tana yin numfashi, amma sai na ji shiru, alamar babu rai a jikinta. Nan fa baƙin ciki ya lulluɓe ni, na ji kamar na fashe da kuka saboda takaici, gashi na sha wahalar ɗauko ta daga cikin wannan rami mai zurfi, har ma tafin hannuwana sun ɗaɗe saboda kama igiya. Cikin sanyin jiki na miƙe tsaye, na sunkuya da nufin na ɗauki gawar na fita da ita waje inda zan binne ta. Kawai sai na ji ta yi tari, numfashinta ya dawo. Nan take farin ciki ya lulluɓe ni, na ruga na ɗauko wani ruwan magani na ɗura mata a baki. Da ƙyar ta sha makwarwa uku, jim kaɗan sai idanunta suka buɗe da ƙyar. Ko da ta yi arba da ni, sai na ga ta firgita ta yunƙura za ta tashi, amma sai na danna kafaɗunta na hana ta tashi. Matar ta buɗe baki da nufin ta yi magana sai ta kasa. Kawai sai na ga tana dariya. Wani lokacin kuma sai ta haɗa fuska ta kama kuka tana fisge-fisge. Nan fa na gane cewa lallai wannan mata ta sami taɓin hankali. Al'amarin da ya matuƙar baƙanta raina kenan, domin na so a ce ta iya yin magana a cikin hankalinta domin na tambaye ta ko ita wace ce da kuma waɗannan mutane da suka kawo ta dajin a cikin keken doki a matsayin gawa. Abin da zuciyata ta ayyana mini shine in ma ba su ba ne, to sun san wanda ya kashe ta, kuma akwai wani ɓoyayyen al'amari akan kisan nata. Daga wannan rana na ci gaba da jinyar wannan mata har tsawon kwana 21. A tsawon waɗannan kwanaki kullum a kwance take, kuma ko da ta yi yunƙurin miƙewa zaune sai ta kasa.
saboda raunin da ke maƙogwaronta. Haka kuma bata taɓa yin magana ba sai fisge-fisge da dariya irin ta mahaukata. Abinci kuwa sai dai na ɗura mata a baki tana ci tana kuka saboda ciwo. Da yake na ga tana ɗauke da juna biyu, sai na rinƙa yawan bata madarar shanu gami da abincin da yake gina jiki domin abin da ke cikinta ya samu cikakkiyar lafiya. A kwana a tashi har wannan mata ta shafe wata 3 cur a wajena. A sannan ne raunin maƙogwaronta ya warke sumul har ya zamana cewa tana iya yin magana sosai, amma a koyaushe babu magana ta hankali da nutsuwa a tare da ita, sai maganganu irin na mahaukata. Na yi iya ƙoƙarina a kan ta gaya mini ko ita wace ce da inda take da kuma yadda aka yi ta shiga wannan hali, amma sai ta yi ta ƙyalƙyala mini dariya. Ganin haka ne ya sa tausayinta ya ƙaru ainun a zuciyata. Sau 7 ina nemo masana ilimin maganin mahaukata, wato likitocin mahaukata, suna zuwa su duba ta kuma su ba ta magani, amma duk a banza, lafiya ta ƙi samuwa. Sau tari matar takan silale ta nausa cikin daji ban sani ba, sai na sha wahalar nemo ta. Bisa wannan dalili ne ma duk sa'ad da zan fita kiwo ko farauta sai na tafi tare da ita, wato na daina barin ta a gida. Lokacin da cikinta ya tsufa ainun, sai tafiya da ita kiwo da ko farauta ya gagara, don haka ni ma sai na haƙura da zuwa ko'ina. Na tanadi abincina da na dabbobina mai yawa wanda zai kai tsawon kwana 40. Ai kuwa a daren kwana na 37 ne naƙuda ta kama wannan mata a cikin tsakiyar dare. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalina kenan, tunda babu halin na ruga zuwa cikin gari na nemo ungozoma. Da yake na taɓa shiga irin wannan hali lokacin da nake tare da matata wacce ta rasu a wajen haihuwa, abin da ta haifa ma ya zo a mace. Sai na shiga taimakon wannan mata, sai da ta shafe sa'a 4.5 tana naƙuda kamar za ta rasa rayuwarta, sannan ta haifi santalelen jariri. Ni ne na yanke wa jaririn cibiya, na wanke shi, sannan na kimtsa mahaifiyar tasa. Matar ta ci gaba da rainon jariri tana shayar da shi, ni kuma na ci gaba da fita farauta da kiwo na ina barin su a gida. Har tsawon shekara 1 da wata 7 muna tare. Sa'ad da yaro ya fara tafiya da ƙafafunsa, kwatsam wata rana na je kiwo na dawo, sai na nemi wannan mata sama da ƙasa na rasa, kuma ga ɗan nata ta bashi a cikin bukka a zaune shi kaɗai yana ta faman tsala kuka. Cikin ɗimaucewa na ɗauki yaron na goya shi a bayana, sannan na bazama neman wannan mata wacce ko sunanta ban sani ba, bare na ringa ƙwala mata kira. Abu kamar wasa sai da na shekara 1 da wata 9 ina neman ta, amma ko alamunta ban gani ba a cikin wannan daji. A tsawon wannan lokaci ni nake kula da wannan yaro da ta haifa dare da rana, ya zama na cewa na shaƙu da shi ainun, shi ma haka. Kwatsam wata rana da yammaci ina wasa da yaron a ƙofar bukkata, kawai sai na hango wannan mata daga can nesa ta durfafo bukkata. Cikin alamun tsananin mamaki na miƙe tsaye na zuba mata idanu. Matar ta rame matuƙa kuma duk rigar jikinta ta yage, sannan ta yi baƙi saboda wahala da ƙazanta. Ko da ta iso dab da ni ta dube ni sai ta fashe da kuka, ta durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinta tana mai neman gafara tamkar mai cikakken hankali. Nan take na ji na kamu da tsananin tausayinta, don haka sai na kama kafaɗunta na tashi ta tsaye kuma na rungume ta a ƙirjina a karon farko tun haɗuwata da ita. Ita kuwa sai ta ƙanƙame ni ta daɗa fashewa da matsanancin kuka. Kawai sai na janye jikina daga cikin nata na dube ta a lokacin da na ji tana wani irin tsami. Na dube ta na ce, "Me yasa kika gudu kika bar mu? Shin kin manta ne cewa kin bar ɗanki a wajena?" Ko da jin haka sai matar ta dubi ɗan nata ta girgiza kai ta ce, "Ai ni ƙanƙanin yaro na bar maka bai kai wannan girma ba." Da jin haka sai na yi dariya na ce, "To ai kullum mutum daɗa girma yake yi, har yanzu baki gaya mini inda kika tafi ba kika bar mu." Matar ta bushe da dariya sannan ta haɗa fuska ta ce, "Shan iska na tafi na sake dawowa." Cikin alamun tsananin damuwa na ce, "Yau shekara 4 kenan muna tare baki taɓa gaya mini sunanki ba kuma baki gaya mini sunan garinku ba, bare Na san asalinki da danginki. Shin ba kya tausayin wannan yaro da kika haifa ne? Ko da jin wannan tambaya, sai matar ta sake bushewa da dariya ta ce, "Ban san kaina ba kuma ban san kowa ba sai kai." Tana gama faɗin hakan ta juya ta shige cikin buka, ta je ta kwanta ta kama bacci. Daga wannan rana muka ci gaba da zama tare, amma ko kaɗan wannan ɗanata bai dame ta ba, kuma ba ta yi masa komai sai dai ni na yi masa. Wani lokacin sai na ga kamar hankalinta ya dawo, tana magana a nutse, amma da zarar na fara tambayarta asalinta da garinsu sai ta birkice ta koma hauka. Wata 2 da kwana 3 muka yi tare. A ranar kwana na uku ne matar ta wayi gari da tsananin rashin lafiya wacce ban san sanadinta ba. Cikin ruɗuwa na shiga haɗa mata magunguna iri-iri na bata tana sha, amma duk a banza, tamkar ma ƙara mata ciwo nake yi. Kawai sai na ga idanunta sun fara lumshewa kuma numfashinta na sarƙewa. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalina kenan, na fara zubar da hawaye. Na shiga yi mata tambayoyi akan ta sanar da ni asalinta. Matar na ta ƙoƙarin ta buɗe bakinta ta yi magana, amma sai ta kasa. Nan take jikinta ya sandare, idanunta suka kafe, ta daina motsi. Ko da na ga hakan sai na rungume ta a ƙirjina na fashe da kuka. Ganin ina kuka ne ɗan nata, wannan yaro ɗan shekara kusan 4, ya rugo zuwa kaina, shi ma ya fashe da kuka. Hakika a wannan rana na yi kuka mai yawa saboda shaƙuwa da na yi da matar, kuma na yi baƙin ciki mara misaltuwa. Sai da na kwana 21 ba na iya cin abinci sosai, amma ko da yaushe hankalina yana kan wannan yaro, ina kula da lafiyarsa ainun. Ko da tsoho Imzanu ya zo nan a zancensa, sai Imhal ya tari numfashinsa, suka dubi juna a lokacin da kowannensu yake zubar da hawaye, ya ce, "Ya kai abbana, na gane cewa wannan yaro da mahaukaciya ta haifa ba wani bane face ni ɗin nan. Tabbas yanzu na tabbatar da cewa ni maraya ne wanda ba shi da uwa, ba shi da uba, kuma wanda bai san asalinsa ba." Ko da Imhal ya zo nan a zancensa, sai tsoho Imzanu ya rungume shi, suka fashe da kuka tare, suka daɗa ƙanƙame juna. Sai daga can Imhal ya janye jikinsa daga cikin nasa, suka fuskanci juna, ya dubi Imzanu ya ce, "Ba zan taɓa yarda da cewar ba ni da uba ba, amma ni kaina na sani a matsayin uba kake a wajena. Ina son na yi maka wata tambaya guda ɗaya. Menene dalilin da ya sa kake kirana da suna Imhal?" Kurjin wannan tambaya sai hawaye ya zubo wa tsoho Imzanu ya ce, "Abin da ya sa na sa maka suna Imhal shine a iya zamana da mahaifiyarka har ta mutu ban taɓa jin ta ambaci wani mahaluki ba face Imhal. Kullum duk sa'ad da za ta ci abinci sai ji tana kiran sunan, tana cewa ya zo su ci abinci tare. Abin da na fahimta shine kowane ne wannan Imhal ɗin, lallai ya kasance babban masoyi a gare ta. Zai iya kasancewa mijinta ne ko ɗan uwanta ne ko mahaifinta. Abu na biyu da nake zargi shine duk yadda aka yi mahaifiyarka ta fito daga babban gida, domin a ranar da na tsince ta a cikin wannan ƙaton rami mai zurfi a matsayin gawa, suturar da ke jikinta mai matuƙar tsada ce, babu mai sanya irinta face sarakai da manyan attajirai. Babban baƙin ciki na shine babu wata shaida a tare da mahaifiyarka wacce za ta iya sawa a gano asalinta." Ko da tsohon Imzanu ya zo nan a zancensa, sai suka sake rungume juna kuma suka daɗa fashewa da matsanancin kukan baƙin ciki har zuwa lokaci mai tsawo. Daga can sai Imhal ya dubi Imzanu ya ce, "Lallai zan riƙe wannan sunan a zuciyata da bakina, lallai wata rana wannan suna zai taimake ni na gano asalina." Tun daga wannan rana Imhal da tsoho Imzanu suka ci gaba da rayuwarsu a cikin daji kamar yadda suka saba, amma sai ya zamana cewa kullum sai Imhal ya shiga cikin garin Kisra, kuma duk inda ya je sai ya tambayi mai suna Imhal. Idan aka tambaye shi wani Imhal yake nema, sai ya kasa bayani domin bai san wata inkiya ta Imhal ɗin yake nema ba. Hakan ne ya sa mutane suka rinƙa yi wa Imhal dariya, suna cewa da shi bagidajen mutumin daji saboda ganin yanayin shigarsa ta makiyaya. Wata rana sai Imhal ya zo giftawa ta ƙofar gidan Kisra.
Aka yi sa'a kuwa a lokacin sarki ya fito daga cikin gidan sarautar zai fita rangadi. Kwatsam sai arba da sarki, abinka da wanda bai san yadda ƙa'idar sarauta take ba, sai kawai ya ƙura wa sarki idanuwa maimakon ya zube ƙasa gabansa ya kwashi gaisuwa. Ai kuwa sai dakarun sarki suka afka wa Imhal da duka har suka kai shi ƙasa. Cikin fishi ya yunƙura ya watsar da su su duka, duk da cewar sun kai su 20. Nan take shi ma ya rufe su da duka, duk wanda ya yi wa naushi ɗaya sai ya baje ƙasa sumame. Ko da ganin haka sai ragowar dakarun sarki suka zara takubansu suka yi ca a kan Imhal za su sassara shi, amma sai sarki ya daka musu tsawa suka saurara. Nan take sarkin Kisra ya sauko daga kan dokinsa, ya tako ƙafafunsa ya zo har dab da Imhal yadda har suna iya jin numfashin juna, sannan ya dube shi cikin murmushi ya dafa kafaɗarsa ya ce, "A duniya babu abin da yake burge ni sama da jarumtaka. Tabbas na yarda da kai jarumi ne, amma ina son na gwada jarumtakata a kan taka. Na san baka san ko ni waye ba, tuni ne sarkin garin nan." Ko da jin haka sai Imhal ya zube ƙasa bisa gwiwoyinsa yana mai sunkuyi da kansa ƙas ya ce, "Ka gafarce ni ya shugabana. Kai sani cewa ni a rayuwata gaba ɗaya a cikin daji na yi ta. Sau ɗaya a sati muke shigowa cikin garin nan. Yau ne rana ta farko da na fara ganin ka a rayuwata. Ya shugabana, ka yi mini afuwa domin ba zan iya yin faɗa da kai ba." Ko da jin wannan batu sai sarki ya bushe da dariya, lokaci guda kuma ya haɗa rai ya dubi Imhal cikin nutsuwa ya ce, "Ya kai wannan saurayi ma'abocin jarumtaka, kai sani cewa a nahiyar nan gaba ɗaya babu wani jarumi ko mayaƙi mai ƙarfi da iya yaƙi kamata. Yau shekara 30 kenan ina gwagwarmaya da gumurzu, kuma sau 43 ina lashe gasar jarumtaka a ƙasashe 43 da ke cikin wannan nahiya tamu. Ko sau ɗaya ba a taɓa samun jarumin da ya lakuci jikina ba, bare ya kai ni ƙasa. Na ga jarumtakar jarumai da yawa a rayuwata, amma ban taɓa ganin jarumi mai zafin nama da ƙarfin naushi kamar ka ba. Ina da tabbacin cewa idan muka fafata sai na sami nasara a kanka, duk da cewar na yaba da ƙarfinka. Ka yi sani cewa kana da zaɓi guda biyu, ko dai ka yaƙe ni ko kuma yanzun nan na sa takwabina na sare maka kai." Ko da jin wannan batu sai hankalin Imhal ya dugunzuma. Abinda ya fara faɗo masa a rai shine ai bai kamata ya mutu ba yanzu har sai ya gano asalinsa. Ko da gama ayyana hakan a cikin zuciyarsa sai ya miƙa wani badakare hannunsa ya ce, "Ba ni takwabinka." Ba tare da gardamar komai ba badakaren ya miƙa wa Imhal takwabin tasa ya karɓa. Ko daga nan haka sai murna ta kama sarki, shi ma ya zara tasa takwabin. A lokacin ne dakaru suka buɗe suka yi musu da'ira aka sa su a tsakiya. Nan fa sarki Imhal suka fara zagaye juna suna kallon kallo. Lokaci guda kowannensu ya ɗaga takwabinsa sama suka ruga izuwa kan juna. Suka rugunsume da azababben yaƙi, ya zamana cewa suna kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta ta ban al'ajabi. Sai da suka shafe sa'a guda suna wannan baƙin artabu, amma ɗayansu bai sami nasarar ko da ƙwarzanar jikin ɗaya ba. Al'amarin da ya fusata sarki kenan, kuma ya cika da tsananin mamakin yadda aka yi wannan mutumin daji ya sami gagarumin horon yaƙi haka. Nan take sarki ya sauya salon yaƙi, ya rinƙa tsalle-tsalle da kwance-kwance. Kawai sai ga Imhal shi ma ya iya duk irin abin da yake yi, tamkar tare aka koya musu yaƙi, babu wani bambanci. Ko daga haka sai sarki ya ja da baya taku 5, shi ma Imhal sai ya yi hakan, amma shi taku 3 kawai ya yi. Duk su biyun suka ƙura wa juna idanu na tsawon 'yan daƙiƙu kaɗan kawai sai sarki ya rugo da gudu zuwa kansa, shi ma sai ya rugo gare shi. Kafin su haɗu sai kowannensu ya daka wawan tsalle sama ya kai hari cikin mugun nufi. A cikin tsananin zafin nama kowannensu ya kauce harin, takubansu suka sare iska, amma kafin su duro ƙasa sun gwara wa juna fuska. Ai kuwa sai hancin kowannensu ya fashe. A saman suka sake kai wa juna hari, sai sarki ya sami nasarar yankan Imhal a ƙasan cibiyarsa. Shi kuwa ya sami nasarar yankar sarki a gefen wuyansa. Kowannensu jini ya tatsuwa daga jikinsa suka rikito ƙasa a matuƙar galabaice. A guje dakaru suka ruga aka bai wa sarki rawani ya ɗaura wuyansa da jini. Take likitan sarki ya shiga ya masa magani. Kawai sai dakaru suka ruga zuwa kan Imhal wanda ke kwance a ƙas a dafe da rauninsa don tsaida jini za su hallaka shi. Sarki ya daka musu tsawa suka fasa. Kawai sai sarki ya dubi likitan sai ce, "Idan ka gama da ni, ka je ka yi wa wannan saurayin magani." Cikin gaggawa kuwa likitan ya gama yi wa sarki magani, sannan ya je ya yi wa Imhal. Sa'ad da sarki da Imhal suka yi shine raunukan ba su yi zurfi ba a jikinsu. Tunda likitan ya fara yi wa sarki magani, sai zuciyar sarki ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone saboda tsananin baƙin ciki da takaici bisa ganin yadda a yau wannan baƙon saurayi ya karya alƙadarinsa na jarumin da ke riƙe da kambun jarumtaka a nahiyar gaba ɗaya. Bayan an gama yi wa Imhal magani, ya miƙe tsaye sai ya zo gaban sarki, ya risina ya yi godiya. Sarki ya dube shi cikin yaƙi ya ce, "Tabbas ka cika jarumi abin kwatance, amma ka saurari ranar da za mu sake saduwa a filin gasar jarumtaka wacce za a yi a birnin Misra nan da cikar wata 3, ko kana so ko baka so sai ka shiga wannan gasa, kuma ina tabbatar maka da cewar sai na sami nasara a kanka, na kashe ka murus har lahira. Yin hakan ne kaɗai zai sa na huce bisa takaici da baƙin cikin da ka jefa ni a ciki." Ko da gama faɗin hakan sai sarkin Kisra ya dubi wani babban badakaran nasa ya yi masa raɗa a kunne, sannan ya juya ya je ya kama dokinsa ya hau. Ya kaɗa linzaminsa ya yi gaba, sauran dakaru gaba ɗaya suka rufa masa baya. Shi kuwa jarumi Imhal sai ya tsaya cak, ya bi sarkin Kisra da kallo cikin tsananin mamaki. Imhal ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, "Wai shin menene ya yi zafi haka har da sarki yake furucin zai kashe ni murus har lahira, alhalin ma ba su taɓa ganin juna ba sai yau? Akan wane dalili zai tsananta gaba a tsakaninsu haka?" Ko da Imhal ya kasa baiwa kansa amsa, sai ya juya ya falfala da gudu ya nufi hanyar da za ta kai shi daji. Imhal ya ci gaba da gudu har sai da ya iso dajin da bukkarsu take. Yana cikin gudun ne ya hango tsoho Imzanu ya goya jakarsa ta tafiya yana dogara sanda ya baro bukkar a can baya. Cikin kaduwa da matuƙar mamaki Imhal ya ƙarasa wajen Imzanu da gudu ya tare shi yana mai riƙe kafaɗunsa ya ce, "Ya kai abana, lafiya kuwa? Ina za ka je na ganka ka ɗauko jakarka ka nufi hanyar cikin gari?" Kwata tsoho Imzanu ya ga Imhal tsaye a gabansa, sai fuskarsa ta faɗaɗa da murmushin farin ciki, har ya buɗi baki zai ce wani abu sai idanunsa suka kai kan raunin da ke kan ƙasan cibiyar Imhal. Cikin firgici Imzanu ya dube shi ya ce, "Yaya aka yi ka sami wannan rauni?" Ko da ji wannan tambaya sai Imhal ya kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da sarkin Kisra, ya zayyane masa ba tare da ɓoye masa komai ba. Ko da ji wannan labari sai hankalin tsohon Imzanu ya dugunzuma ainun, har idanunsa suka ciko da ƙwalla. Ya dubi Imhal ya ce, "Ya kai ɗana, ina so ka sani cewa kamar yadda ka kasance maraya a garin nan, haka ni ma. Iyayena da kakannina duk sun mutu, matata ta mutu tare da ɗan da ta haifa kamar yadda na baka labari. Hal yanzu ba ni da kowa face kai. Wani irin hali kake tsammanin zan shiga idan na rasa ka? Ina mai tabbatar maka da cewa idan har ka halarci gasar jarumtakar da za a yi nan da cikar wata 3 a birnin Kisra, sai ka rasa rayuwarka, domin tabbas sai sarkin garin nan ya kashe ka, domin zai je ya yi gagarumin shiri ne, ya yi amfani da ƙarfin sihirin tsafi wanda dole sai ya sami nasara a kanka. A halin yanzu ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu sulale mu bar nahiyar nan gaba ɗaya. In dai muka isa wata nahiyar daban, shikenan mun tsira daga sharrin sarkin Kisra. Duk inda muka tsinci kanmu sai mu fara sabuwar rayuwa. Duk da cewar ni tsufa ya kama ni, ina da sauran buri guda ɗaya a duniya. Wannan buri kuwa ba na komai ba ne face son ganin aurenka." Ko da tsohon Imzanu ya zo nan a zancensa sai Imhal ya rungume shi suka fashe da kuka tare tsawon 'yan daƙiƙu suna manne da juna. Sai daga can Imhal ya janye jikinsa daga cikin nasa.
Ya dube shi ya ce, "Ya kai Abbana, ka yi sanin cewa ba zan iya yi maka gardama ba bisa wannan shawara da ka zo mini da ita, saboda na san cewa ni ban san sirrin da ka sani ba, domin duk wanda ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Yanzu sai mu koma bukkarmu mu ɗebo kayayyakinmu gaba ɗaya." Imzanu ya gyaɗa kai ya ce, "Ai na ɗebo mana dukkan kuɗaɗenmu, idan mun shiga cikin gari ma za mu yi guziri." Cikin alamun tsananin damuwa Imhal ya dubi Imzanu a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla ya ce, "Haba ya kai Abbana, ai ko ba komai mu koma da baya ka nuna mini inda aka binne mahaifiyata na yi mata bankwana, tun da rabona da ita tun ina ƙanƙani, sa'ad da ma ban samu kulawarta ba a gare ni, bare na san daɗinta na shaƙu da ita." Kurjin wannan batu sai hawaye ya zubo tsohon Imzanu ya dubi Imhal ya ce, "Ka gafarce ni ya kai ɗana, hakika na so na yi babban kuskure. Zo mu je na nuna maka kabarin mahaifiyarka." Ko da gama faɗin hakan sai tsoho Imzanu ya juya da baya suka koma zuwa can gaban bukkarsu. Suka ci gaba da nausawa cikin daji suna bin wata hanya mai sarƙaƙiya da yawa wacce shi kansa Imhal a iya tasowarsa a cikin dajin bai taɓa sanin da akwai wannan hanya ba. Sai tsintar kansa ya yi a cikin waɗansu dogayen bishiyoyi masu manya-manyan ganyaye waɗanda suka sa dajin gaba ɗaya ya yi duhu. Bisa dole suka kunna wuta a jikin itace don haska hanya. Imzanu ya ci gaba da yi wa Imhal jagora, sai ga su a bakin ƙofar wani kogon dutse mai girman gaske. Da isowarsu bakin ƙofar kogon sai Imzanu ya haska cikin kogon ya ga lafiyarsa, sannan ya juya ya dubi Imhal ya miƙa masa wutar icen hannunsa ya ce, "A cikin wannan kogon na binne mahaifiyarka, ka shiga ciki za ka ga kabarinta sai ka yi mata bankwana. Ni kam ba zan iya sake kallon kabarin nata ba, domin idan na yi arba da shi zan tuno baya, kuma hakan zai iya jefa ni a cikin mugun hali na kasa ci gaba da yin tafiyar da ke gabanmu." Cikin matuƙar sanyin jiki Imhal ya karɓi wutar icen sannan ya kunna kai zuwa cikin kogon dutsen. Yana tafiya da ƙyar kamar ba zai iya ɗaga sawayensa ba. Yana shiga kuwa ya hango kabarin na mahaifiyarsa. Kai tsaye ya tunkari inda kabarin yake yana mai ƙura masa idanu a lokacin da hawaye ya fara zubo masa. Da isarsa gaban kabarin sai ya durƙusa a gabansa ya kifa fuskarsa a kan kabarin sannan ya fashe da matsanancin kuka. Tsawon 'yan daƙiƙu yana cikin wannan hali sannan ya ɗago ya ƙura wa kabarin idanu ya ce, "Ya ke mahaifiyata, saboda me za ki tafi ki bar ni a lokacin da na fi buƙatar ki fiye da komai? Menene yasa kika tafi ba ki faɗi ko waye ubana ba kuma ba ki faɗi asalinmu ba? Shin haka kike son rayuwata ta ƙare a cikin kaɗaici, maraici gami da takaici kamar yadda taki ta ƙare? Wane ne Imhal sunan da kike yawan ambata a koda yaushe? Idan har ba za ki buɗi baki ki gaya mini amsar tambayoyina ba yanzu, zan kasance mai sauraron fatalwarki ko da a cikin baccina. Ba zan taɓa samun sukuni da kwanciyar hankali ba a rayuwata har sai na gano asalina." Ko da gama faɗin hakan sai Imhal ya sake kifa fuskarsa a kan kabarin ya daɗa fashewa da kukan baƙin ciki. Sai da ya jima yana kukan sannan ya miƙe tsaye ya fice daga cikin kogon dutsen yana waigen kabarin yana zubar da hawaye. Har ya isa bakin ƙofar kogon zai fita sai ya waigo ya dubi kabarin ya ce, "Ya ke ummata, na yi miki alƙawarin zan rayu a cikin wannan duniya komai rintsi da tsanani har zuwa lokacin da zan gano asalina na dawo har nan na sanar da ke. Yana fitowa ya iske tsoho Imzanu a zaune ya gida a jikin dutsen kogon har ya fara bacci saboda gajiyar 'yar tafiyar da ya yi. Motsin takun sawun Imhal ne ya sa ya farka daga baccin. Cikin yanayin damuwa Imzanu ya dubi Imhal ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa na gaji ainun kuma gashi tsufa yana taɓa ni, ina ganin cewa ba zan iya takawa da ƙafafuna ba yanzu, sai dai mu bari gobe da safe. Amma yin hakan yana da haɗari domin ina ji a jikina cewar sarki zai iya turowa a kama ka domin ya tsare ka a kurkukunsa don kada ka gudu ka bar garin." Kafin tsawon Imzanu ya gama rufe bakinsa sai suka jiyo sautin takun sawu daga can nesa, alamar takun sawu ne ta mutane da yawa kuma inda suke aka durfafo.
Ko da jin haka sai Imhal ya yi wuf ya sori tsoho Imzanu ya goya a bayansa ya ɗaure shi tamau, sannan ya ruga zuwa kan wata bishiya mai tsawon tsiya wacce can ƙarshenta ganyaye ne manya-manya masu duhuwa. Kamar ƙadangare na hawa bango, haka Imhal ya rinƙa hawa kan bishiyar da gudu, kai ka ce ba sama yake hawa ba. Cikin daƙiƙu kaɗan ya isa ƙarshen bishiyar ya yi lamɓo a kan wani reshe. Shi kansa Imhal idan ya leƙo ƙasa baya iya jiyo motsin komai saboda nisa. A daidai wannan lokaci ne dakaru cikin baƙaƙen kaya kimanin su 1000 suka iso daidai ƙofar kogon dutsen da gudu. Dukkaninsu suna riƙe da takobi tsirara kuma sun rufe fuskokinsu. Ko da tsohon Imzanu ya hango waɗannan dakaru daga can saman bishiyar da yake kai, sai zuciyarsa ta buga da ƙarfin gaske, ya firgita ainun, ya fara ƙoƙarin tuno da wani al'amari wanda ya faru a shekarun baya, amma sai ƙwaƙwalwar tasa ta kasa tuno komai. Dakarun masu baƙaƙen tufafi na isowa sai suka tsaya suka yi cirko-cirko suna kallon kallo da waige-waige. Nan dai shugabansu ya rarraba su zuwa gabas da yamma, kudu da arewa, suka bazama neman inda su Imhal suke. Har cikin wannan kogon dutse inda kabarin mahaifiyar Imhal yake sai da suka shiga. A daidai wannan lokaci ne Imhal ya yi ƙundun bala ya sallamo ƙasa daga kan doguwar bishiyar. Ƙarar dirar ƙafafunsa ƙasa ne ya sa dakaru suka farga suka baro inda suke da gudu, amma kafin su iso inda suka bari, tuni Imhal ya falfala da azababben gudu goye da tsoho Imzanu. Ai kuwa sai aka kasa tsere a tsakaninsa da dakarun nan. Wohoho, ƙafa mai na ci ban baki ba, idan zani ta tarar da mu je mu sai abin da hali yayi. Duk da tsananin gudu irin na Imhal, sai gashi waɗannan dakaru suna rufa masa baya har ma suna neman su cin masa, amma sun kasa. Ko da dakaru suka ga an shafe daƙiƙu masu yawa sun kasa cimma Imhal duk da tsananin nacinsu game da horon da suka samu na juriya, sai suka fara zaro kibiyoyi suna ɗanawa a kan baka suna harbawa Imhal. Imhal na cikin gudu sai ya ji kibiyoyi suna wucewa ta samansa da gefensa, har ma sai da wata kibiya ta karci gefen kunnensa, jini ya yi ‘yar tartsuwa. Al'amarin da ya matuƙar girgiza hankalinsa kenan, ya ƙara ƙarfin gudunsa. Amma babban abin da ya fara tayar masa da hankali shine tunowa da tsoho Imzanu wanda ke goye a bayansa, wanda a koyaushe bisa tsautsayi kibiya za ta iya zuwa ta soke shi. Ko da ayyana hakan sai ya sa hannayensa ya juyo da tsoho Imzanu daga bayansa ya dawo da shi a gabansa, ya ci gaba da falfala gudu a haka. Kaico, tsautsayi ba a yi masa barci. Imhal na cikin wannan azababben gudu ne kibiya ta zo ta soke shi a duga-duginsa na ƙafar hagu. Take kibiyar ta nutse ta hudo waje. Imhal ya kwarara uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji. Ya yi taga-taga kamar zai kife ƙasa, amma sai ya yunƙura cikin zafin nama da tsananin juriya ya take ƙafar a haka tana zubar da jini, ya ci gaba da falfala gudu duk da cewar kibiyar ta soke shi a ƙafa. Sai su ma suka ci gaba da falfala gudu suna daɗa zubo masa ruwan kibiyoyi ba sassauci. Har Imhal ya iso dab da ƙofar cikin gari, dakaru ba su cin masa ba, kuma babu wata kibiya da ta soke shi, amma fa yana jin mugun zogi a cikin ƙafarsa tamkar ya sare ƙafar da hannunsa ya yadda ita. Ko da dakaru suka ga an iso cikin gari, sai duk suka sami lokuna suka shiga suka ɓuya, suka sauya tufafin jikinsu suka sa irin na mutanen gari, suka buɗe fuskokinsu suka rarrabu suna masu daɗa ci gaba da farautar Imhal. Imhal na shigowa cikin birnin Kisra goye da Imzanu, sai ya fara sarewa yana jan ƙafa da ƙyar. Cikin hanzari ya doki ƙofar wani gida da ke rufe da hannunsa guda, take ƙofar ta ɓalle ya kunna kai ciki. Ya yunƙura zai kwance Imzanu daga jikinsa, sai ga ashe ya suma sakamakon wata kibiya da ta soke shi a gefen wuyansa. Cikin tsananin ɗimaucewa Imhal ya sauke Imzanu ƙasa, ya wangame baki zai rusa ihu don a zatonsa Imzanu ya mutu ne. Sai kawai ya ga wata tsaleliyar mata ta rugo da gudu daga can cikin gidan, ta dube shi tana mai yi masa inkiyar ya yi shiru.
Sai da ta zo dab da shi sannan ta yi masa raɗa a kunne ta ce, "Tsohonka bai mutu ba, zan iya ceto rayuwarsa. Ni likita ce, bari na yi sauri na je na ɓatar da shaidar da za ta sa a gane ka shigo nan. Maza ka shigar da tsohon nan cikin ɗakina, ka kwantar da shi, kada ka taɓa shi." Tana gama faɗin hakan sai ta ɗauki wani tsumma ta ruga waje. Cikin sauri tsaleliyar matar ta je ta goge duk jinin ƙafarsa da ya zuba a ƙofar gidan, sannan ta sake rugawa zuwa cikin gidan ta mai da ƙofa ta sanya sakata. Faruwar hakan ke da wuya sai ga waɗannan dakaru da suka biyo Imhal sun iso wajen da gudu. Gaba ɗayansu sai suka tsaya suka kama ɗuru-ɗuru suna waige-waige da hange-hange suna jiran ƙarasowar shugabansu domin ya ba su umarni bisa abin da za su yi. Al'amarin Imhal kuwa lokacin da ya kinkimi tsoho Imzanu ya shigar da shi zuwa cikin ɗakin. Wannan tsaleliyar mata a ɗimauce sai ta shimfiɗe shi a kan wani babban teburi na katako. A sannan ne ya dubi ko'ina a cikin ɗakin. Nan take ya gamsu cewar ɗaki ne na likita don babu komai a cikinsa face tarkacen kayan aikin likitoci. Kawai sai ya ga matar ta shigo cikin ɗakin da gudu. Ko kallon Imhal ba ta yi ba, ta ruga zuwa kan tsoho Imzanu ta shiga yi masa aiki. Nan take ta cire kibiyar da ke wuyan nasa ta zuba wani garin magani a kan raunin. Nan take jini ya daina zuba. Duk wannan abu da take yi, Imhal na tsaye a gefe ɗaya ya zuba mata idanu kawai cikin tsananin mamaki domin bai san dalilin da ya sa ta taimake shi ba, alhalin gashi ma ya yi mata laifi ya karya mata ƙofar gida da ƙarfin tsiya, kuma gashi ma bata taɓa ganinsa ba sai yau. Bayan shuɗewar daƙiƙu 120 da gama yi wa Imzanu magani, sai ya farfaɗo ya buɗe idanunsa. Ko daga nan haka sai farin ciki ya lulluɓe Imhal, ya kama yi wa matar godiya. A daidai wannan lokaci ne suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gidan da ƙarfi, al'amarin da ya tayar da hankalin Imhal ya yunƙura zai zara takwabinsa. Matar ta dube shi ta ce, "Ka bani yardarka, ina mai tabbatar maka da cewar komai daɗewa za ka dawo ka iske mahaifinka a cikin ƙoshin lafiya. Maza ka yi sallama da tsohon nan naka, zan nuna maka hanyar da za ka bi ka fice daga cikin gidan nan ba tare da wani ya ganka ba." Cikin matuƙar mamaki Imhal ya dube ta ya ce, "Wace ce ke, kuma saboda me kika ceci rayuwarmu ni da wannan tsoho nawa?" Matar ta yi murmushi mai taushi ga Imhal ta ce, "Ni na san ku fiye da shekaru 7 baya, ku ne ba ku san ni ba, kuma na daɗe ina bibiyar a duk sa'ad da kuka shigo cikin garin nan. Akwai wata alaƙa mai ƙarfi a tsakanina da ku, amma yanzu babu lokacin da zan iya yi maka bayani." Tana gama faɗin hakan ne suka ji an ci gaba da buga can ƙofar gidan da ƙarfin gaske. A guje matar ta kama hannun Imhal ta ja shi zuwa cikin wani ɗakin daban. Yana waigen tsoho Imzanu yana hawaye, shi ma Imzanu ya bi shi da kallo yana zubar da hawayen, domin duk su biyun sun san cewa abu ne mai wuyar gaske idan har za su sake saduwa da junansu. Da shigar su Imhal cikin wannan ɗaki na biyu, sai suka yi arba da wata rijiya a buɗe wacce ta ciko da ruwa har baki. Kawai sai matar ta dube shi ta ce, "Ka yi nutso zuwa can ƙarƙashin wannan rijiya, za ka sami hanya wacce za ta kai ka har izuwa kogon Isham da ke can bayan gari. Daga nan sai ka nausa daji, ka yi ƙoƙarin ficewa daga nahiyar nan gaba ɗaya. Kada ka kuskura ka dawo garin nan sai bayan an yi gasar jarumtaka a birnin Misira." Ko da gama faɗin hakan sai matar ta juya ta ruga da baya. Cikin sauri Imhal ya riƙo hannunta, ta waigo ta dube shi cikin mamaki ya ce mata, "Menene sunanki?" Matar ta yi murmushi ta ce, "Sunana Muzaira Ibni Imhal." Ko da jin wannan suna sai idanun Imhal suka zazzaru, ya kasa sakin hannunta. Kuma a sannan ne suka ji an buga ƙofar gidan da ƙarfi ta faɗi ƙasa rikica gaba ɗaya. Ko daga nan haka sai matar ta sa ƙafarta ta doki ƙirjin Imhal ya faɗa da baya cikin wannan rijiya, kawai sai ya nutse har izuwa ƙarƙashinta. Cikin hanzari matar ta juya ta koma da baya da gudu. Tana isowa falonta ta iske tsoho Imzanu zaune a kan teburin cin abincin yana shan ruwan inibi, kuma har ya sauya tufafin jikinsa kuma ya sauya kamanninsa domin ya shafe farin gemunsa da sajensa da shuni kamar ba shi ba.
Waɗansu ƙarti kimanin su 40 na tsaye a gabansa, ɗaya daga cikinsu na yi masa tambayoyi. Kawai sai Muzaira ta daka wa ƙartin tsawa, ta dube su ta ce, "Su waye ku, a kan wane dalili za ku karya mana ƙofar gidanmu ku shigo?" Kurjin haka sai dakarun suka waigo zuwa kan Muzaira suna muzurai kamar za su ci babu. Har sun zara takubansu za su afka mata, sai ɗaya daga cikinsu ya ɗaga musu hannu suka dakata, sannan ya matsa dab da Muzaira ya dube ta a fusace ya ce, "Muna neman wani saurayi tare da wani tsoho mai furfura a gemunsa. Ki gaya mana gaskiya idan sun shigo gidan nan kun ɓoye su, domin idan kuka yi mana ƙarya kuma muka yi bincike muka gansu sai mun kashe ku." Kurcin haka sai Muzaira ta yi guntun murmushi ta ce, "Ai sai ku duba ku gani." Nan take ƙartin suka bazama ko'ina a cikin gidan, suka duba ko'ina da ina, amma ba su ga kowa ba, sannan suka fice daga cikin gidan gaba ɗaya. Muzaira ta dubi tsoho Imzanu kawai sai ta ji ya fashe da kuka. Al'amarin da ya karya zuciyarta kenan, ta kamu da tsananin tausayinsa. Don haka sai ta dube shi ta ce, "Ya kai Imzanu, ka kasance mai haƙuri da juriya a cikin duk irin yanayin rayuwar da ka tsinci kanka a ciki." Kurcin haka sai Imzanu ya ɗago kai ya dube ta cikin mamaki ce, "Yaya aka yi kika san sunana?" Yayin da Muzaira ta ji wannan tambaya, sai nan take idanunta suka ciko da ƙwalla har hawaye ya suɓuto mata, sannan ta dubi Imzanu ta ce, "Mahaukaciyar da ka yi jinya a cikin daji har ta haifi wannan saurayi da kuke tare, yayata ce, uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya, kuma ita ce babba a wajen mahaifinmu wanda shine sarkin Kisra na da kafin azzalumin sarkinmu na yanzu ya kashe shi ya hau kan karagar mulkinsa. Gaba ɗayan zuri'armu sai da sarki Gurzalu ya kashe su, ni ce kaɗai na yi saura, ni ma albarkacin ƙarfin sihirin tsafi da nake da shi ne ya sa na tsira da rayuwata. Ba wani abu ba ne ya sa ‘yar uwata ta haukace ba face a gaban idanunta aka kashe mijinta Imhal, aka yi masa yankan rago, sannan aka yanka iyayenmu da dukkan zuri'armu. Tana ganin wannan al'amari ne ta haukace nan take, amma duk da haka sai da aka yi mata yankan rago, aka sa dakaru suka yi ɓadda kama suka ɗauki gawarta suka kai daji suka yar. Abin da ya sa ka ɗauke ta gawarta kaɗai aka kai daji domin ramin da aka haƙa aka sa gawar mijinta da sauran zuri'armu ya cika. Duk abin da ya faru tsakaninka da ‘yar uwata Shulaira na gani a madubin tsafina, kuma duk na ga irin ɗawainiyar da ka sha da ita. Shi yasa yanzu na taimake ku na kuɓutar da Imhal. Ina mai tabbatar maka da cewa Imhal ya kuɓuta daga sharrin sarki Gurzalu domin zai fice daga cikin garin nan gaba ɗaya ta cikin wata rijiya da ke cikin gidan nan." Ko da Muzaira ta zo nan a zancenta, sai tsoho Imzanu ya cika da tsananin mamaki gami da tsananin farin ciki. Daga can kuma sai ya dubi Muzaira cikin alamun damuwa ya ce, "Ke kuwa me yasa tun ‘yar uwar naki na raye a wajena a daji baki ziyarce ta ba, kuma me yasa yanzu baki gaya wa Imhal cewar ƙanwar mahaifiyarsa ba ce ke?" Muzaira ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ai ina fita daga cikin garin nan, sirrin tsafina zai karye, sarki Gurzalu ya gano inda nake ya turo a kashe ni. Dalilin da ya sa kuwa ban sanar da Imhal cewar ni uwa ce ba a gare shi shine idan na gaya masa ba zai tafi ba yanzu, kuma idan ya ƙi tafiya ni da shi duk hallaka za mu yi." Kurjin haka sai hankalin tsohon Imzanu ya dugunzuma fiye da koyaushe, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Lokacin da Imhal ya nutse zuwa cikin ƙarƙashin rijiyar ya isa can ƙarshenta, sai ya kama laluben hanya. Nan da nan ya fara fita daga hayyacinsa sakamakon rashin numfashi, amma cikin sa'a sai ya ga wani kifi ya shigo cikin rijiyar ta cikin wata ƙofa. Cikin sauri ya taso sama domin ya shaƙi numfashi. Ai kuwa yana ɗagowa sama ya ji an gabza masa duka da kulki a fuska. Take jini ya yi feshi daga cikin bakinsa da hancinsa, nan take ya baje a kan ruwa sumamme. Sa'ad da Imhal ya farfaɗo sai ya tsinci kansa a cikin wani matsatsen ɗaki kwance a ƙas, a gefensa ga wani garjejen saurayi a zaune ya ƙura masa idanu.
Cikin ɗimaucewa da mamaki Imhal ya miƙe zaune zumbur, ya ƙare wa ɗakin kallo tsaf, sannan ya dubi garjejen ƙaton saurayin da ke gabansa ya ce, "Ina ne nan? Yaya aka yi na zo nan?" Jin wannan tambaya sai ƙaton ya bushe da dariyar mugunta. Maimakon ya bai wa Imhal amsar tambayarsa, sai ya miƙe tsaye ya danƙe maƙoshin Imhal da hannu ɗaya ya ɗaga shi sama tamkar ya ɗaga silan kara. Sai gashi Imhal ya fara kakarin mutuwa. Kawai sai garjejen ƙaton ya ci gaba da ƙyalƙyala dariyar mugunta, sannan ya ɗaga kansa sama yana duban Imhal ya ce, "Kai yaro, yau ka shigo kurkukun Darul Maut na birnin Kisra, kurkukun da ba a fita sai dai gawa ta fita. Kuma gashi ka yi rashin sa'a ka shigo ɗakin dodon kowa a gidan nan, Zawadu." A daidai wannan lokaci ne sauran fursunonin da ke cikin sauran ɗakunan gidan suka kama leƙowa ɗakin Zawadu domin su ga mai ƙarar kwanan da aka kawo. Ashe duk fursunan da aka kai shi ɗakin Zawadu kawai so ake a kashe shi. Ba zato ba tsammani sai Zawadu ya ji Imhal ya gabza masa mugun duka a fuska da ƙafarsa guda. Saboda ƙarfin dukan sai da Zawadu ya ga taurarin wuya, bai san sa'ad da ya ɗimauce ba ya saki wuyan Imhal ya faɗo ƙasa yana tari. Kuda Zawadu ya shafa fuskarsa ya ji jini, sai ya fusata ainun ya juya bayansa inda Imhal ke kwance yana mai yin kururuwa, kuma ya kai masa mugun taku da ƙafa. Cikin baƙin zafin nama Imhal ya goce ya mirgina can gefe ɗaya ya shammaci Zawadu ya buga masa ƙafa a kan marinansa. Take Zawadu ya sulale ƙasa sumamme. Ko da ganin abin da ya faru sai gaba ɗayan fursunonin gidan suka daina shewa da dariya suka ƙame kamar gumaka saboda tsananin mamaki. Ba komai ne ya jefa fursunonin cikin tsananin mamaki ba face ganin yadda aka samu jarumin da ya sumar da Zawadu. Gaba ɗayan fursunonin da ke cikin kurkukun suna tsananin tsoron Zawadu, kai ba ma fursunonin ba, su kansu dakarun da ke tsaron fursunonin shakkarsa suke, domin mutum 10 ba sa iya ladabtar da shi sai dai 20 zuwa sama. Duk da cewa dakarun ƙarti ne majiya ƙarfin gaske wanda sai da aka zaɓo su, koya wani abu ya haɗa fursuna da Zawadu to fa sai dai a sanya sunansa a cikin matattu, domin an san cewa Zawadu ya kashe shi saboda zaluncinsa, ƙarfinsa da rashin imaninsa. Lokacin da Zawadu ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi, ya ga Imhal a zaune a can gefe ɗaya kan shimfiɗarsa ya harɗe ƙafafu tamkar ma ba faɗa suka yi ba. Sai ya fusata ainun, musamman da ya waiga baya ya ga gaba ɗayan sauran fursunonin da ke cikin sauran ɗakunan sun zuba idanu suna kallonsa. Nan take Zawadu ya yunƙura zai sake afkawa Imhal. Kawai sai gani yayi Imhal ya daka tsalle sama kamar ɗan biri, ya dirƙa a kan wuyansa ya shaƙe shi. Duk da tsananin ƙarfi irin na Zawadu, sai gashi ya kasa ƙwacewa, kuma idanuwansa sun yi ɓulu-ɓulu sun yi jawur. Sai gashi yana durƙushewa ƙasa yana kakarin mutuwa. Ko da Imhal ya ga Zawadu na neman mutuwa, sai ya sake shi ya zube ƙasa magashiyan yana numfashi sama-sama. Take Imhal ya nuna Zawadu da ɗan yatsa ya dube shi ya ce, "Idan ka ƙara kawo mini wargi a karo na uku sai na kashe ka." Tun daga wannan rana Imhal ya zama shugaban fursunonin gidan gaba ɗaya. Ya zama na cewa kowa yana shakkarsa, ana yi masa ladabi da biyayya. A ɓangaren shugaban dakarun da ke tsaron kurkukun kuwa, sai ya ɗauki ƙiyayyar duniya ya ɗora a kan Imhal. Ya zama na cewa haka kawai sai ya sa a kama Imhal a ɗaure shi a tsaye da sarƙoƙi, a yi ta dukansa da itatuwa har sai ya suma. Ya zama kamar gawa, sai dai fursunoni su zo su ɗauke shi su yi masa magani. Wani lokacin kuma a yi ta gana masa baƙar azaba iri-iri wacce duk fursunan da aka yi wa ita sai ta zama sanadin ajalinsa, amma sai gashi Imhal yana jure ta. Duk da tsananin juriya irin ta Imhal, sai da ya rinƙa ramewa yana yawan rashin lafiya saboda tsananin wahalar da yake sha. Kai in ba don ma fursunonin suna matuƙar ƙaunarsa ba kuma suna gadin rayuwarsa, da tuni dakarun gidan sun kashe shi. Komai rashin tausayin mutum, idan ya ga irin halin da Imhal ya shiga sai ya tausaya masa. Ba komai ne ya sa fursunonin gidan suke matuƙar ƙaunar jarumi Imhal ba face zuwansa da ya kawo adalci a tsakaninsu. Ya zama na cewa mai ƙarfi ya daina zaluntar mara ƙarfi.
A da ko abinci fursuna ya karɓo ya zauna zai ci, sai ka ga wanda ya fi shi ƙarfi ya zo ya ƙwace ya haɗa da nasa, sai dai wancan ya kwana da yunwa. Haka kuma akwai fursunoni masu mugayen ɗabi'u na yin luwaɗi da waɗanda suka fi ƙarfi. Amma duk sai da Imhal ya hana yin duk waɗannan mugayen abubuwa. Zawadu da ya kasance babban maƙiyin Imhal sai da ya zamo babban amininsa kuma abokin shawararsa. Wata rana bayan an kama jarumi Imhal, an kai shi wani ɗaki na musamman inda ake yi wa fursunoni azaba. An yi masa dukan kawo wuƙa, an yi masa jina-jina, yana numfashi sama-sama kamar zai mutu. Cikin ɗimaucewa Zawadu ya shiga yi masa magani, da ƙyar ya samu ya tsayar da jinin da ke zuba a jikinsa. Ko da Imhal ya farfaɗo ya dawo cikin hayyacinsa, sai ya buɗe idanunsa da ƙyar ya dubi Zawadu ya ce, "Gobe idan na samu ƙarfin jikina a cikin dare zan gudu daga cikin kurkukun nan. Idan za ka iya bina to ka zo mu gudu tare mu tsira tare." Ko da jin wannan batu sai idanun Zawadu suka zazzaru, ya kamu da tsananin tsoro, ya dubi Imhal cikin damuwa ya ce, "Ya kai abokina, ka yi sani cewa tun da aka gina kurkukun nan tsawon shekaru 40 baya ba a taɓa samun fursunan da ya sami nasarar guduwa ba daga cikinsa. Ta yaya kake tsammanin cewa kai za ka iya? Ka dubi katangar gidan nan wacce ta kasance mai tsananin tsawo da kauri. Ta yaya za ka iya haura ta ko ka fasa ta ba tare da an zo an kama ka ba? Ka dubi yawan dakarun da ke rangadi a cikin dukkanin harabar gidan nan a duk dare da rana, sannan ka dubi mugayen karnukan da suke gadin ko'ina waɗanda suka kasance manya-manya tamkar kuraye, sannan gashi sun sami horo na musamman na iya kama mai laifi game da tsananin ƙarfin gudu game da juriyarsu. Idan baka sani ba, to ka sani cewa gaba ɗayan kurkukun nan a kan tsibiri yake, kuma shi tsibirin a kan tsakiyar teku yake. Idan ma ka yi nasarar fita daga cikin kurkukun nan, ta yaya za ka iya ƙetare wannan teku har ka tsira da rayuwarka? Ai dabbobin da ke cikin tekun ma kaɗai da sanyin tekun sun isa su hallaka ka. Tabbas wannan kurkukun ya ci sunansa Darul Maut, wato gidan mutuwa. Duk fursunan da ya shigo gidan nan ya san cewa ya shigo gidan ajalinsa." Lokacin da Zawadu ya zo nan a zancensa, sai kawai ya ji Imhal ya bushe da dariya. Al'amarin da ya matuƙar ba shi mamaki kenan, kuma ya ƙura masa idanu kawai ya kasa cewa komai. Daga can sai Imhal ya nutsu ya dube shi ya ce, "Babu wani abu wanda ba zai yiwu ba a doron ƙasa. Kawai abin da nake so da kai shine ka nemo mana kuɗaɗe masu yawa waɗanda za mu iya siyan ma'aikatan gidan nan. Babu abin da kuɗi ba zai iya yi ba." Kulji wannan batu sai jikin Zawadu ya yi sanyi, ya sunkuyi da kansa ƙas ya faɗa kogin tunani. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Imhal cikin nutsuwa ya ce, "Ya kai abokina, hakika ko na bi ka ko ban bi ka ba mutuwa zan yi a cikin gidan nan, don haka gwara ma na bi ka ɗin tunda babu wanda ya san abin da zai faru gobe. Na ga misali a kan haɗuwata da kai, ban taɓa zaton za a iya samun wani fursunan da zai zo gidan nan ba har ya iya kai ni ƙas, sai gashi ma kai ka kai ni ƙas har ma ka sumar da ni alhalin babu wani ɗa mai ƙarfi na, kowa tsoro na yake. Dukkan fursunoni da ma'aikata, amma sai gashi an dawo an daina tsorona. Kai ake tsoro, ana yi maka ladabi da biyayya. Na yarda da basirarka da hikimarka 100%, don haka na sallama rayuwata akan wannan niyya tamu." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Imhal, ya rungume Zawadu suka bushe da dariyar murna tare. Daga can sai Zawadu ya janye jikinsa daga cikin na Imhal ya dube shi cikin nutsuwa a karo na biyu ya ce, "Ya kai abokina, ka yi sani cewa da ɗan gari akan ci gari. A matsayina na fursunan da ya shekara 23 a cikin gidan nan, na fi kowa sanin sirrin kurkukun nan a cikin fursunonin domin babu wanda ya yi daɗewa ta, kuma na fi kowa sanin irin ma'aikatan da ya kamata mu haɗa kai da su wajen samun nasarar wannan gagarumin aiki da muke yi. Ina nufin dole ne mu zaɓo ma'aikatan da na tabbatar da cewar suna da tsananin kwaɗayin abin duniya. To amma inda matsalar take shine ta yaya za mu iya samo kuɗaɗen da za mu iya biyan ma'aikatan su ba mu haɗin kai? Abu na biyu shine har yanzu baka gaya mini yadda za mu iya ƙetare tekun da ya zagaye gidan nan ba bayan mun sami nasarar fita wajensa." Sada Imhal ya ji wannan tambayoyi sai ya murmushi ya ce, "Abin da nake so da kai shine ka bi ni a sannu, za mu yi komai ne daki-daki, da idanuwanka za ka ga amsoshin waɗannan tambayoyi da kai mini. Yanzu abu na farko da nake so mu fara yi shine ina so mu haɗa kai Da masu dafa abincin gidan nan su zuba banju a cikin abincin dakarun da suke gadin ɗakin shugaban dakarun gidan nan, domin mu sami damar shiga mu ɓalla akwatin da yake ajiye kuɗin hidimar gidan nan a ciki. Na sani cewa aƙalla ba za mu rasa dinari 100,000 ba a cikin wannan akwati. Waɗannan kuɗaɗe sun isa mu siya dukkan mutanen da muke son su yi mana aiki. Zawadu ya gyaɗa kai ce, tabbas za su ishe mu, amma ta yaya za mu sami amincewar ma'aikatan da suke dafa abinci su zuba banju a cikin abincin? Imhal ya ce, ba za mu iya yin wannan aiki ba mu biyu kacal ba, dole ne sai mun nemi haɗin kan 'yan uwanmu fursunoni aƙalla mutum 10. Cikin alamun firgici, Zawadu ya ce, idan har muka gayyato mutane a cikin wannan aiki namu, za a iya samun rashin sirri. A cikinmu za a iya samun munafikin da zai zagaye ya tona asirinmu. Imhal ya gyaɗa kai ya ce, ai ba kuwa za mu zaɓo ba sai wanda muka san ya gaji da zaman gidan nan kuma yana da taurin rai gami da sai da rai. Bayan haka kuma duk wanda ya shigo cikinmu za mu gaya masa cewar idan har ya tona mana asiri aka kama mu, hukuncin kisa ne a kansa. Kurjin wannan batu sai Zawadu ya yi murmushi ya ce, hakika ƙwaƙwalwarka tana aiki sosai. To idan muka sami ma'aikatan, ta yaya za mu sami haɗin kan masu dafa abincin? Imhal ya sake murmushi a karo na biyu ya ce, ka sani cewa masu dafa abincin nan fursunoni ne ‘yan uwanmu. Dole ne mu firgita su, mu kashe ɗaya daga cikinsu a gaban idanunsu, sannan mu umarce su da yin abin da muke buƙata, kuma mu gargaɗe su a kan cewar duk wanda ya tona asirinmu a cikinsu shi ma mutuwa zai yi. Kurjin haka sai Zawadu ya yi dariyar farin ciki ya ce, tabbas in dai muka yi haka komai zai tafi daidai. To amma fa ka sani idan har muka ɗebo waɗannan kuɗaɗe a cikin abin da bai wuce sa'a ɗaya ba, asirinmu zai tonu, don a sannan ne shugaban dakaru zai dawo. Kurjin haka sai Imhal ya yi tsaki, ya miƙe tsaye zumbur a fusace ya daka wa Zawadu tsawa ya ce, kada ka sake yi mini tambayar komai har sai bayan mun sami nasarar fita daga gidan nan. Gama faɗa kan ke da wuya sai suka ji an buga ƙararrawar zuwa cin abinci. Nan take dakarun suka zo suka fara buɗe ƙofofin ɗakunan fursunoni. Ana buɗe ɗakin su Imhal sai suka wuce da sauri suka zauna a kan gaba, suka riga kowa zuwa inda masu dafa abincin suke. Suka shige har cikin ɗakin girkin ba tare da dakarun sun ga lokacin da suka shiga ba. Suna shiga suka iske masu dafa abinci a kan aikinsu. Kawai sai Zawadu ya kama kan ɗaya daga cikinsu ya murɗe, ya yadda gawarsa a ƙas. Cikin tsananin tsoro sauran ma'aikatan suka zube ƙasa suna roƙon a yi musu rai. Kawai sai Imhal ya dube su ya ce, idan kuna son ku tsira da rayuwarku a yau, ku zuba banju a cikin abincin da za a kai wa masu gadin ɗakin shugaban dakarun gidan nan. Idan kuma kuka gaya wani wannan sirri, duk sai kun mutu. Lallai ku yi wannan aiki a cikin daƙiƙu kaɗan. Ko da faɗin hakan sai Imhal da Zawadu suka juya da sauri suka fice daga cikin ɗakin. Suna fita kuwa sai suka yi arba da wani babban badakare, aka yi kallon kallo. Nan take jikin badakaren ya ba shi cewar. To masu sauraro, shin su Imhal za su sami nasarar fita daga cikin wannan kurkuku? Yaya labarin tsoho Imzanu da Muzaira? Shin Sarki Gurzalu zai sami nasarar hallaka Imhal a gasar jarumtaka na birnin Kisra? Marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce, maɗu a littafi na biyu don jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Najib Ishaq Sale da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya faɗakantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na biyu nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan nomban 08065966036. Sai an jima, bisalam, El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.